Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi na nagar na kowa, umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. To, waɗannan matasa da kuke gani, mun sami kira na gaggawa daga wani bawan Allah akan cewa wasu ɓata gari ya hau a ɗaya sahunsu wanda suka zare masa wuƙaƙe, suka yi masa ƙwacen waya da kuɗaɗe, wanda kuma suka gudu. To, bayan mun samu wannan ƙorafi nasa, dama ya riƙe wato lambar a sahun wannan matasa, wanda kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO wato na Dala, CSP Mansur Idris, tare da basu umarnin duk inda waɗannan ɓata gari suke a kamo su, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara suka zo hannu. To, ga dai wanda aka yi wa ƙwacen, za ku ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum.
Ba na jin ka, me faru ne?
Abin da ya faru, na hau a daidaita sahunsu, suka na ce za su kai ni Fage, sai suka zara wuƙaƙe, suka an san mun waya da kuɗina da ATM ɗina da wallet. To sai na kawo ƙara nan Dala, da na kawo ƙara nan Dala, to shine na faɗi abin da aka yi, shine yanzu Allah ya taimaka aka zo aka kama su. To ni yanzu fata na kawai a an su dawo min da kayana, gwamnati kuma ta yi bincike a kansu, shine kawai fata na.
To, kai me ya faru? Me kuka yi? Me ya sunanka?
Aminu.
Na?
Aminu.
Aminuwa?
Aminu Ayuba.
Shekarunka nawa?
16.
A ina kake da zama?
Kurna.
To, ga ka a hannun 'yan sanda, laifin me ka yi?
Sata muka yi wani bawan Allah.
Da me kuka yi?
Da wuƙa.
A fashe kenan ai.
Eh.
To ya kuka yi?
Ya hau baburin mu ya ce za mu kai shi Fage.
Ina sauraron ka.
Ya hau baburin mu ya ce za mu kai shi Fage. Muna tafiya sai muka ce Fage daidai ina, muna magana da shi, muka ce mai wallahi ba can muka yi ba. Muka ce mai wallahi ba can muka yi ba. Ya zo sauka sai muka zare mai wuƙan, muka ce ya kawo kayan jikin shi.
Shekarunka nawa kace?
16.
To kun yi kamar shekara nawa kuna wannan fashin da makami?
Gaskiya ba mu daɗe ba sosai.
Kun yi kamar sau nawa?
Mun yi, ni dai an yi kamar sau uku da ni.
Suna?
Ibrahim Yusuf.
Shekaru?
18.
A ina kake da zama?
Kurna Babban Layi.
Me kuka yi?
Ƙwace muka yi.
Ƙwace na me?
Na waya.
Da me kuka yi ƙwacen?
Da wuƙa.
To ba mu labarin ya kuka yi ƙwacen.
Mun ɗauko wani bawan Allah ne ya ce mana Wafa, muka ce ba za mu je ba, muka zaro wuƙaƙe muka ƙwace.
Da me da me kuka ƙwace masa?
Da waya da wallet.
Da wallet. Me a cikin wallet ɗin?
Kuɗi ne.
To me kuke yi da kayan kun karɓa?
Wallahi wannan yake zuwa siyan mana, kuma yancan ya gudu da wayar tashi ma.
To in an baka, kamar ana baka kamar nawa ne?
Kamar 10,000, 5,000.
To me kake da kuɗin?
Ina ɗan siyan kaya ina kashewa.
To kai kuma me kake da kuɗin?
Ni ma kai kaya nake siya ina kakkashewa.
Suna?
Sani Idris Muhammad.
Shekaru?
20.
Unguwa?
Tudun Murtala.
To ba mu labarin me ya faru.
Wannan abu ya faru ne a daidai Fage. Ya ce za mu kawo shi nan ƙofar ruwa. Yana zuwa daidai muka ce ba mu ƙarasa ba. Muka sauke, ya sauka, shine muka ƙwace mai wayarsa, muka zare mai wuƙa. Muka ƙwace wayarsa da wallet ɗinsa.
To me kuke da wannan kayayyakin kun ƙwata?
Mu wani ne yake wannan bamu, ya bamu 18,000, 5,000 mu sai kaya.
To kai me kake da kuɗin?
Kaya muke siya.
Da kuma me?
Shi kenan sai mu kashe.
To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gansu yanzu dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin gudanar da binciken kwakwaf. Da zarar mun kammala bincike za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. To dama mun ja hankalin kan al'umma akan cewa idan za ku hau a daidaita sahu, kuna kula da su wane ne a daidaita sahu, su waye a ciki, ya suke. Yanzu dai kana ganin wannan matasan da irin askin da yake kansu, kai dai kaga wannan wasu a cikin su duka ba su kama da mutanen zaka ce mutanen arziki bane. Bare a ce mutum ɗaya wannan kamar magidanci ƙato irin wannan, a ce ga ƙananan yara sannan ya zo ya hau a daidaita sahun nan nasu. To Allah dai ya kiyaye. Saboda haka ana kula sosai, ana kiyayewa. Duk inda aka ga wani motsin su ko hanzarin su, abin da ya kamata a yi, lambar waya da muke bayarwa a yi ƙoƙari a kira a sanar da mu, wanda insha Allah za mu yi abin da ya kamata. Waɗannan lambobi su ne kamar haka: akwai 08032 41 97 54 da kuma 08123821575. Ubangiji Allah kare mu daga sharrinsu.